Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A cigaba da kawo muku hasashenmu na yanda tambayan chemistry practical zai kasance na bana. Yau za mu yi duba ne akan salt analysis, wato qualitative analysis. Kamar yadda kuke gani, bana sample ɗinmu ya ƙunshi lead carbonate ne da starch. Mun gane ko? Sannan kuma an nemi mu tanadi wasu sinadarai kamar waɗannan da kuke gani, wanda za a ajiye a ranar, wanda ɗalibai za su yi amfani da shi su gano waɗannan ions ko kuma sinadarai da ke cikin wannan mixture ɗin, wato gaurayin da aka ba su. Mun fahimta ko? To, a nan nake kira ga 'yan uwa cewa don Allah a yaɗa wannan darasi domin ɗimbin ɗalibanmu da za su rubuta wannan jarabawa su gani su amfana. Kuma a garzaya a YouTube channel ɗinmu mai suna Kimiyya a Harshen Hausa, wanda a nan ne za a ga complete video ɗin, cikakken bidiyon tare da gamsasshen bayani insha Allah. Kamar dai na gaya muku, bana sample ɗinmu shine gaurayi ne na lead carbonate da kuma starch. Shi dai lead carbonate mun san inorganic salt ne, sannan kuma shi starch organic ne. Mun fahimta ko? To, da farko dai a analysis, da farko za ka ga an fara cewa ka fara narka sample ɗinka a cikin ruwa, kuma muna amfani da distilled water. Wannan kowa ya san shi, duk ɗalibin chemistry ya san a laboratory ana amfani ne da distilled water, ba ordinary water ba ko? Madalla. To, abin da ya kamata mu sani a nan shine da starch da lead carbonate dukkansu babu wanda ke narkewa a cikin ruwa. Mu kiyaye wannan, dukkaninsu ba su narkewa a cikin ruwa. Mun gane ko? To, saboda haka ko da an nemi ɗalibi ko kuma ɗalibai su narka wannan sample ɗin, su ɗebi ɗan wani ɓangare na sample ɗin su narka shi, su zuba mashi ruwa su gani, to za su ga cewa duka ba za su narke ba. To, kun ga a nan ko da an ce maka C plus water, wato distilled water kenan, plus distilled water, mun gane ko? Madalla. To, ranar nan suna iya cewa C, suna iya cewa sample ɗinka F, suna iya bashi kowane irin harafi. Mun fahimta ko? Amma nan za mu yi amfani da C ne. Yawwa. To, abin da ya kamata ka ce wurin observation ɗinka, observation shine abin da ka gani. Mun gane ko? Sai ka ce me? C is insoluble in water. Mun gane ko? C bai narkewa a cikin ruwa, shine insoluble. Mun gane ko? To, a nan me zai zama inference ɗinka? In ka ga dama ka rubuta haka, in kuma ka ga dama kana iya barin shi haka nan. In sun tambaya, hasashe muke yi. Mun gane ko? Yawwa. Sai ka ce me a inference, in za ka faɗi abin da kake tunani, sai ka ce me? C is a mixture of insoluble substances. Mun gane ko? Ko insoluble salt, duk da yanda suka language ɗin da ka amfani da shi duk guda ne. Mun gane ko? Wato C ɗin nan gauraye ne na abubuwa da ba su narkewa a cikin ruwa, shikenan. Mun fahimta ko? C bai narke a cikin ruwa ba shine observation ɗinka. Sannan kuma me inference? Sai ka ce me? Abubuwa ne da ba su narkewa a cikin ruwa, shikenan. To, a nan a wanga bagiran suna iya neman mu yi me? Mu narkar da C da ɗaya daga cikin waɗannan sinadarai, ko dai da dilute HCl ko kuma dilute HNO3. Dukkansu sun ce a tanade su a ranar, ba mu san wanda su ce mu amfani da shi ba. To, idan sun nemi cewa mu amfani da HNO3, abubuwa mabambanta su faru. Abu guda zai faru a nan da nan, amma wurin yanda abun zai wakana za a ɗan samu bambanci kaɗan. To, misali idan dilute HNO3 ne aka ce amfani da shi, abin da za a samu shine me? Lead carbonate plus HNO3. Me yasa muka ce lead carbonate kawai? Saboda starch da ke cikin wannan gaurayen, kun san gauraye ne na wannan da wannan, wato starch da lead carbonate. Starch bai haɗuwa da acid, ba zai haɗu da HNO3 ba, ba zai kuma haɗu da hydrochloric acid ba. Duk wanda aka ce amfani da shi, starch bai haɗuwa da shi. Mun gane ko? To, ƙarshe za ga starch ya je ya kwanta ne a ƙasa. Mun fahimta ko? To, idan da nitric acid ne aka ce a haɗu, wato dilute nitric acid, kan manta ne wanda aka surka ne, yawa. To, kun ga abin da za a samu shine me? Lead nitrate, PbNO3, lead 2 nitrate plus H2O plus CO2. Kana zuba lead nitrate ɗinka, za ka ga cewa wani kunfa, kamar kunfa kunfa da ƙwallo, mun gane ko? Yanda ka san dai an jijjiga Coca Cola, haka za ka ga yana tasowa. Sannan za ka ga wani tururi, gas yana tasowa. Wannan gas ɗin shine carbon dioxide. Mun fahimta ko? Yawa. Sannan lead ɗin ga nan take zai reacting da acid ɗin, shine zai samar da lead nitrate. Shi wannan yana narkewa nan take, za ka ga lead nitrate ya taso sama, sai starch sai yi ƙasa a cikin bututun da kai wannan gwajin. Mun fahimta ko? To, da ka ga wannan gas ɗin ya fita, gas ɗin za ka ga bai da kala, bai kuma da ƙanshi ko wari. Mun gane? Colorless and odorless gas kenan.
Mun fahimta ko? Wanda ke nuna cewa me? Gas ɗin nan yana zai zama me? Zai zama carbon 4 oxide, domin shi ke da wannan halayen. Muna fahimta ko? Madalla. To wannan kenan. To amma idan da dilute hydrochloric acid ne aka yi haɗin, za mu samu PbCO3 plus dilute, shi ma kar mu manta, HCl. To a nan za mu samu lead 2 chloride, PbCl2. Muna gani ko? Yawwa. To PbCl2 plus H2O plus CO2, shi ma ana zubawa za ka ga wannan tururin da wannan ƙwallon, mun gane ko? Bubbles kenan suna fitowa da kuma tururi. Tururin shi ma carbon oxide, dukan su za su samar da carbon oxide ɗin, dukan shi za ga tururin carbon oxide ya fito, kuma bai da ƙanshi, bai da wari, kuma bai da kala. Mun fahimta ko? Yawwa. To idan an samu haka, kun ga nan za mu samu 2, bari mu yi balancing ko? Yawwa, nan lead chloride, nan ma za mu samu biyu. Mun gane ko? To wannan shine. To idan an samu haka, za ka ga cewa wannan shi lead 2 chloride ɗin ga bai narkewa, saɓanin shi lead nitrate ɗin ga. Shi lead nitrate ko dama na gaya muku, ana zubawa shi bayan wannan tururin gas ɗin ya gama hita, to za ka ga lead nitrate ya taso sama, starch zai zauna, zai tsaya ƙasa, saboda shi yana narkewa, amma shi lead chloride bai narkewa. To idan sun ce amfani da hydrochloric acid, za ga cewa abin da aka samar bai narke ba, sai an ce me? Za ga sun ce in dai hydrochloric acid ne, za su ce mu a haɗa da me? Da heat, sai an ɗumama shi. To dole amfani da wuta a ɗan ɗumama shi, wuta ko kuma a ce ruwan zafi, ya danganta da abin da ke akwai. Aka ɗumama shi daga cikin bututun, za a sa shi cikin ruwan zafi, da an sa shi za ga ya narke, zai narke. To sai an yi ɗumama sannan ya narke. Mun fahimta ko? To me yasa muke duka wannan bayanin? Shine idan a wannan rana an nemi mu bi ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin mu narkar da wannan abun, muna sa ran a wannan bagiren za a nemi mu raba. Mun gane ko? Mu raba, mu fitar da ruwa, mu kuma fitar da dabza. Mun gane ko? Yawwa. Shi ruwan shine ya ƙunshi lead, shi kuma dabzan shine ya ƙunshi me? Ya ƙunshi starch. Muna fahimta ko? To shi yasa ne muku bayani, in dai har ga hydrochloric acid, to za a buƙaci mu heating, sai mun ɗumama. Idan kuma nitric acid ne, to wannan shi narkewa zai kawai. Bayan ka samu an samar da carbon oxide, to za a samu narkakken lead nitrate. Mun gane ko? Yawwa. To wannan shine. To kamar yadda muka yi bayani, za mu ɗauki hanyar da za mu yi amfani da dilute HNO3. Mun gane ko? A C plus dilute HNO3, nitric acid kenan. Mun fahimta ko? Aka sa, za a samu wannan tururin da kuma ƙwallon da zai dinga samarwa ko, shine ake cewa bubbles. To a nan za a samu effervescence. Wannan hitan tururi ɗin shi ake kira effervescence, da wannan ƙwallon. Effervescence occur. Mun gane ko? Yawwa. Gas, ko kuma mu ce evolution of gas, evolution of colorless and odorless gas. Mun gane ko? Wato gas, tururi zai hito kenan wanda bai da kala, bai kuma da me? Bai da ƙanshi ko wari, colorless and odorless. To a nan sai mu ce me? Muna ganin kamar me? CO3 2 minus me? Present. Mun gane ko? Yawwa. To a nan suna iya nema, muna da yaƙini, muna tabbacin in dai har sun yi haka, to suna iya neman cewa me? A gano wani irin gas ne. Mun fahimta ko? Duk da mu nan hasashen mu, kun ga mun san cewa carbon oxide ne, to amma a ranar nan ana iya nuna cewa to wannan tururin da ke hitowa, ka sa shi a ya shiga a cikin lime water. Lime water shi ake kira calcium hydroxide. Mun gane ko? Yawwa. Sai a ce bubble the gas. Ana iya nuna cewa to in dai an samu samuwan gas, to za a ce to bubble the gas into lime water. Mun gane ko? To shi lime water ɗin nan na gaya muku shine sinadarin calcium hydroxide. To da gas ɗin carbon oxide ya shiga ciki, to za ka ga cewa ya koma kaman yanayi na madara, milky. Mun gane ko? Yawwa. To nan take za ka ga cewa me? Lime water, shi carbon 4 calcium hydroxide ɗin kenan, zai zama me? Lime water turns milky. Da an sa gas ɗin ya shiga cikin lime water, za ga ya zama yanayi na madara, milky. Mun gane ko? To wani bi kuma za an ga dama daga nan kuma za a ce me? Plus lime water, wato ka sa da lime, ka sa kuma ka sa shi wannan gas ɗin ya shiga cikin lime water. Sai ga cikin maganan kawai za a ce me? Colorless and odorless gas which turns lime water milky. Mun gane ko?
Yawwa, to ya dai danganta ga yanda tambaya ya zo. In abun ya zo haɗe, ka bada amsa haɗe; in ya zo daban-daban, ka bada amsa daban-daban. Mun gane ko? To da kaga haka na sai ka ce mi? CO2 gas from CO3 2 minus present ko kuma confirmed. Mun gane ko? Wato an gano dai gas ɗin nan, tunda har ya iya mai da lime water ya zama milky, to wannan gas ɗin carbon 4 oxide gas ne. Mun fahimta ko? To wannan shine a wannan bagiran. To a nan mun gaya muku cewa za su iya nema mu raba sample ɗin, mu tace shi, mu cire ruwa gehe, mu cire dabza gehe. In sun nemi haka na halas. In ba su nema ba, suna iya kuma neman cewa mu testing ɗin sample ɗin, ko kuma su ce a'a, bayan mun raba mu testing filtrate ɗin da me? Da litmus paper. Mun gane ko? Saboda an ce a samar da, a tanadi litmus paper a ranar, blue da red. Muna da litmus paper kala biyu ne, akwai wanda yake blue ne, akwai kuma wanda yake red ne, ja da blue ko? Madalla. To a nan ana iya cewa test the solution. Kun ga tunda an samu solution a nan, ana cewa solution plus me? Litmus paper. To nan fa ya danganta, in solution ɗin suka ce shikenan, sai mu je da solution. In filtrate ne, bayan mun tace ne, sai mu je da filtrate ɗin. To amma nan mu kaddara cewa kafin mu tace ne aka ce mu testing solution ɗin da litmus paper, sai mu ce mi? Litmus paper nan idan muka ɗauki ja muka saka a cikin wannan solution ɗin, ba zai canza ba, zai tsaya a jan shi. Amma da mun ɗauki blue muka sa a ciki, zai canza. Me yasa? Saboda acid, an yi amfani da acid, nitric acid ko kuma hydrochloric acid, ya danganta. Mun fahimta ko? Yawwa. To acid ɗin da aka amfani da shi, shi zai canza me? Blue litmus paper mai da shi red. Wannan mun san cewa characteristic ne ko kuma halayyan acid ne, wanda mun san shi tun SS1 ko? Madalla. To za mu ga cewa me? The solution turns blue litmus paper red. Mun fahimta ko? Me hakan ke nufi? Solution ɗin ya canza litmus paper daga blue ya mai da shi red. So me za mu ce? Sai mu ce me? The solution is acidic. Wato a solution ɗin acid ne ko kuma yana tattare da acid. Mun fahimta ko? To wannan shine. To a wannan bagiran in an daga kafin, tunda nan akan solution muke, to kun ga a nan za su nemi mu raba. Za mu yi amfani da filter paper, sai mu raba dabzan daga ruwa ɗin. Ruwan zai sauka daga, zai shiga cikin filter paper ɗin, ya passing through, ya hita kenan. Kun ga shi ake kira filtrate, ruwan kenan da ya fita wanda aka tace tataccen ruwan. Shi kuma dabzan da ya rage a sama shi ake kira residue. To a nan filtrate ɗin nan za a su iya neman mu raba shi kila wurin kashi uku, mu kasa shi wurin gida uku. Mun gane ko? A bututu daban-daban. To a nan ne za mu su nemi mu ta sassaka wasu sinadarai a cikin wanga bututu, a sa kaza a gani, a sa wanga bututu a sa kaza a gani, har a gano abubuwan da ke ciki. Shi ma residue ɗin ba wai za a abin gan shi ba, za a sa shi ma a wani bututu ne a ajiye shi daban, domin shi ma za a zo a gano me ke ciki. Muna fahimta ko? Madalla. To a nan sai mu je ga me? Sai mu ɗauki bututu guda da muka raba filtrate ɗin. Mun riga mun raba, mun yi filtration, mun raba su. To filtrate guda da muka sa, kaso guda na filtrate ɗin za mu ɗauke shi, sai mu sa sinadari na gaba. To a nan suna iya cewa a filtrate, wato kaso guda na filtrate, ana iya neman mu sa sodium hydroxide solution. Sodium hydroxide solution, mun gane ko? Sinadarin sodium hydroxide kenan, in drops, kaɗan kaɗan, ɗigo ɗigo kenan, and in excess, mu sa kaɗan kaɗan kuma mu sa da yawa sodium hydroxide. Mun gane ko? To idan cikin filtrate ɗin aka nemi mu sa sodium hydroxide, to wani abu zai faru. Kana zuba sodium hydroxide, saboda lead na ciki, mun gane ko? Saboda zaman lead a cikin wannan filtrate ɗin, wannan ruwan, za ka ga cewa me zai samar da white PPT. PPT shi ake kira precipitate. Za a gan shi kaman abu ne wanda yake kaman kullu-kullu ko kuma kunu-kunu haka. Shi dai ba zai watsa, zai ɗan yi clotting hakan nan, ya ɗan gaggame. Mun gane ko? Yawa, ya kaman kunu, abin zai ta samarwa kenan. Sodium hydroxide ɗin na ɗiga a ciki, wannan abun na samuwa. Mun gane ko? Kuma fari, shi ake ce ma white PPT, precipitate. Mun gane ko? Yawa. To white precipitate formed shi zai samu. Mun gane ko?
Amma da an zuba da yawa sai ya narke. Da an zuba sodium hydroxide, ana zuba shi kaɗan kaɗan za ga yana samar da wannan abin, amma da an zuba da yawa sai ga ya narke. Mun fahimta ko? To wannan sai mu ce me? White PPT formed which is soluble in excess me? Sodium hydroxide, Na sodium hydroxide solution. Mun gane ko? Which is soluble in excess sodium hydroxide solution, forming me? Forming colorless solution. Domin da ya narke sai ga ya zama kamar ruwa, sai ga yayi tangaran. Mun fahimta ko? To hakan akwai ions guda uku, ions ɗin sinadarai guda uku da suke ya nuna wannan halayyar yayin da suka haɗu da sodium hydroxide. Mun gane ko? Su kuma waɗannan ions ɗin su ne me? Akwai aluminium ion, aluminium 3 plus, akwai zinc ion, Zn 2 plus, sannan kuma me? Sannan da lead ion present. Mun gane ko? Aluminium, zinc ko lead, ɗaya daga cikinsu. Mun gane ko? Za a iya samun wani ciki. Mun fahimta? To a wannan bagiran, tunda ba mu samu tabbaci ga wani ion ne ke a cikin wannan abu ba, tunda kun ga muna neman ganowa ne, to a nan kun ga za su nemi kuma mu ɗauko ɓangare guda na filtrate ɗin, tunda mun yi amfani da guda, sai mu ɗauko ɓangare guda, tunda mun raba shi ne wurin gida uku ko? Yawa, sai su ce filtrate plus me? Ammonium NH3 ammonium solution. Mun gane ko? Yawa. To aqueous ammonia ɗin nan, shi idan muka zuba shi a cikin filtrate ɗin nan, shi ma abin da zai samar shine wannan white PPT ɗin, white precipitate shi zai samar in drops, shi ma in drops and in excess. A sa kaɗan kaɗan, sannan kuma a zo a zuba da yawa, sai a ga me zai faru. Ana zubawa kaɗan kaɗan ana ganin me ke faruwa, sannan kuma an zuba da yawa shi ma sai a ga me ke faruwa. Mun fahimta ko? Yawa. To idan akwai lead a ciki, to abin da zai faru shine idan aka zuba kaɗan kaɗan za a samu me? Shi ma za a samu white formation of white PPT, white precipitate formed. Za a samu white precipitate zai abun ga, amma an zuba da yawa me zai faru? Which is insoluble. A nan ba zai narke ba kamar sodium hydroxide ba. Sodium hydroxide zai narke, amma in dai ammonia ne, ammonia solution ko kuma aqueous ammonia, abin da zai faru shine zai zama insoluble in excess ammonia, excess aqueous ammonia. Mun gane ko? To idan aka samu haka, gashi an zuba ammonia da yawa, an zuba kaɗan, an kuma zuba da yawa, bai narke ba. To a nan kuma sinadarai, ions na sinadarai biyu ke yi, da aluminium ion da komi da lead 2 ion present. Mun gane ko? Ɗaya daga cikinsu za a iya samu, duka za su yi wannan halayen da ammonia. Mun fahimta? To har yanzu fa ba mu kai ga ainihin gano lead ɗinmu ba. To a wannan bagiran muna hasashe, kar ku manta hasashe muke yi. Eh, yawwa, a wannan bagiran muna hasashen cewa za su iya cewa mu yi me? Mu ɗauki kuma filtrate ɗin nan, wato ɓangaren filtrate ɗin nan kashi na uku da muka yi, tunda mun yi amfani da kashi na ɗaya da kashi na biyu, sai mu ɗauki kashi na uku filtrate, sai mu haɗa shi da me? Sai mu haɗa shi da dilute HCl, dilute hydrochloric acid. To a nan in aka sa dilute hydrochloric acid, abin da zai faru shine za a samu white precipitate formed. Mun gane ko? Yawwa. To amma a nan muna hasashen cewa tunda nan kusan shine gaɓar ƙarshe da shi wannan dilute hydrochloric acid shi ke bambancewa, ana amfani da shi a bambance tsakanin aluminium da lead ion. Mun fahimta ko? To tunda ana amfani da shi a bambance, to a nan muna sa ran za a ce mu yi me? Mu ɗumama, heat. To idan aka ce mu heating, to a nan za ga shi white PPT ɗin ga zai dinga yin wani abu. Idan ana ɗumama shi a gamayyan filtrate ɗin da hydrochloric acid, sai ka ga cewa PPT ɗin nan da ya samar sai ga ya ɓace, shi white precipitate ɗin nan. In yana da zafi sai ya ɓace, amma da yayi sanyi sai ya dawo. Mun gane ko? To abin da za mu rubuta sai mu ce white PPT formed which disappeared on heating. Mun gane ko?
Ko kuma mu ce which dissolve on heating. Duk language da muka amfani da shi nan yayi. Dissolve, disappear, duk yana nufin ya ɓace, ya narke ne. Mun gane ko? Yawa. To nan na yi amfani da disappear, which disappears on heating and reappear on what? On cooling. Lokacin da ake ɗumama shi sai ya ɓace, sai ya narke, amma da ya huce sai ya ƙara komawa inda yake, wato ya koma white PPT ɗin shi. Mun gane ko? Yawa. To idan haka ya samu, to me hakan ke nufi? Kawai kai tsaye sai mu ce me? Lead 2 ion confirmed. Mun gane ko? Saboda lead kawai ke yin haka da dilute hydrochloric acid. Mun gane ko? To a wannan bagiren mun gano lead ɗinmu. Kun ga a nan mun gano carbonate, a nan kuma mun gano me? Lead. Ko dama PbCO3 ne. Kun ga shi ya ƙunshi lead 2 ion da CO3 2 minus, kuma duka an gano su. Mun gane ko? Nan mun gano CO3 tashin farko, nan kuma mun gano lead ion. To yanzu sai abu na gaba. Kun ga in dai mun raba wannan filtrate ɗin namu gida uku ne, to kun ga ya ƙare. Mun gane ko? To a nan muna tunanin, muna hasashen za su iya cewa mu ɗauko residue ɗin, wato dabzan nan da muka tace wanda ya tsaya a filter paper ko? Madalla. To sai mu ɗauko dabzan nan, suna iya cewa muna residue mu haɗa shi da me? Mu haɗa shi da iodine solution. Tunda wannan duk ɗalibin chemistry, biology sun cewa inda za a gano starch, abinda ake amfani da shi shine me? Iodine solution. Yana cikin sinadaran da ake amfani da su a gano starch. Mun gane ko? To sai suna iya cewa residue a sa a zuba mashi ne, a zuba mashi iodine solution. Kuma wannan kalan da yake bayarwa kusan sananne ne ga ɗalibai ɗan uwana. Abin da yake bayarwa shine me? Blue black coloration. Kala ne zai bayar, shi ba blue ba, shi ba black ba, sai ana kiran shi blue black. Mun gane ko? Yana tsaka tsakiya ne. In ka ce mashi blue bai yi ba, in kuma ka ce mashi black kai tsaye baki bai yi ba, sai dai yana tsakanin wannan biyu ne. To blue black coloration. Mun gane ko? Yawa. To blue black coloration ɗin ga ana ganin shi an san menene? Starch confirmed. An samu starch. Mun gane ko? In dai iodine ne aka samu abu kaga ya bada wannan kala ɗin, to starch ne. Mun fahimta ko? To wannan shine a taƙaice a irin hasashen da muke yi cewa tambayoyin za su iya kasancewa a salt analysis wanda ake kira qualitative analysis. Kada a manta a garzaya a YouTube channel ɗinmu mai suna Kimiyya a Harshen Hausa, a yi subscribing, a kuma danna ƙararrawa domin samun darussanmu da zarar mun ɗora. Na gode, sai mu haɗu a darasi na gaba. Ina muku fatan alkhairi da nasara, a yi jarabawa lafiya.